Mai girma sarki, a binciken da na yi ta hanyar amfani da madubin tsafi, lallai Janguɗa Wanzam ya kai sa'a 2.5 da barin cikin gidan nan, amma tabbas yana cikin garin nan, sai dai yanzu haka yana shirin guduwa. A kula, a kula.
Hattara dai boka. Sanarwa daga Mai Martaba Sarkin ƙasar Gabas. Duk wanda ya yi nasarar cin karo da Janguɗa Wanzam, to ya yi gaggawar kashe shi sannan ya kawo gawarsa fadar sarki. Sarki ya yi alƙawarin shanu 50, raƙuma 20 da kuma kuɗi kimanin naira miliyan 10 ga duk wanda ya kashe Janguɗa Wanzam. Sannan kuma duk wanda ya ba wa Janguɗa Wanzam maɓoya, to lallai zai haɗu da mummunan hukuncin sarki.
Kai wanzam, wanzam! Zo nan ka ɗan gyara ni. Ai tun ɗazu zaman nan da na ina nan ina ta tsumayin wanzam, kuma cikin ikon mai sama sai ga ka. Amma sai dai ba shi waye ka ba, in ce dai ko zuwa kai ko baƙo ne kai.
Hai lallai baƙo ne ni a nan garin Aradu. Zuwa nan garin kenan a Maradu ka gode wa Allah. Kai ne za ka zama mutum na farko da zan yi aski a garin nan.
Ai haka ba haka za a yi ba. Tun da yanzu ka sauka a garin nan, ai kamata ya yi mu je gidana ka huta ka sha giya, kuma ga lokacin shan ruwa ma ya kusa.
Giya kuma ala gafarta malam. Sannan kuma wane irin lokacin shan ruwa yanzu fa rana ta take.
To ai mu a wannan gari da giya muke saukar baƙi, kuma lokacin shan ruwanmu idan rana ta ƙwalle muka kalle ta sama muka ga inuwanmu a ƙasa daidai saitinmu, to shi ne lokacin shan ruwanmu.
To kuma yaushe kuke sahur?
Sahur kuma da zarar wata ya fito, to shi ne lokacin sahur ɗinmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai ba haka musulunci ya ce ba.
To yanzu mu je gidana ka huta sosai, sai ka mun bayani dalla-dalla, daga nan sai ka mun askin ko?
Amma dai aski na ba kyauta nake yi ba. Kar ka ga cewa za ka kai ni gidanka ka yi tunanin zan maka aski a kyauta. Biya na za ka yi.
A haba, ai ba haka nake nufi ba, in ka gama askinka zan biya ka kuɗinka. To wanzam, tunda lokacin shan ruwa ya yi, ga wannan tulun giyan ka ɗan fara da shi kafin a gama naman aladen. To mai martaba, ka ji abin da ya haɗa ni da wannan bawan Allah. Baƙo, daga ina kake, kuma me ya kawo ka garin nan, sannan kai wane ƙabila ne?
To, ran sarki ya daɗe, ni dai suna na Janguɗa Baffa, kuma sana'a ce ta kawo ni wannan garin naku. Sana'a ta ita ce wanzanci. Daman dai ina yin yawo gari gari, ƙasa ƙasa ina yin wannan sana'ar tawa, da kuma ɗan abin da ba a rasa ba. Sannan kuma ni musulmi ne, kuma ina da sani daidai gwargwado addinin musulunci. Sai dai na shi karo da wasu abubuwa da suka bani mamaki a addinin nan naku Aradu. Yanzu dai muna cikin watan azumi alhamdulillah, kuma na ga kuma duk kuna yi. Sai dai kuma lokacin da kuke yin sahur da kuma lokacin da kuke shan ruwa ba daidai ba ne. Hatta yadda na ga wannan bawan Allah da ya sauke ni yake yin alwala da yadda yake yin sallah su ma duk ba daidai ba ne. Amma wai su waye malaman naku a garin nan?
Ai mu ba mu da wani babban malamin da ya fi kowa sani a garin nan kamar Malam Iro Wasa.
Amma su waye suka koya muku wannan addinin haka?
Ito, wasu matasa ne su biyu, guda ana ce masa Mati, gudan kuma ana ce masa Lado.
To gaskiya duk abin da suka koya muku ba daidai ba ne a Aradu. Hatta naman da kuke shi ba halattaccen nama ba ne. Giyar da kuke sha ita ma haramun shi. Amma dai duk zan warware muku komai a Aradu, da yadda ake samun halattaccen nama, sannan kuma za ku daina shan giya. Giya haramun shi. Sannan kuma zan koya muku yadda ake alwala, yadda ake yin sallah da kuma yadda ake yin azumi. Amma wai na ce wai ku a garin nan ba ku da dabbobi ko irin su awakai haka ko kuma 'yan ƙananun tsuntsaye irin su kaji?
Akwai su kuwa ƙwarai, idan kana son maitan sau maitan muna da dabbobi manya-manya, muna da tsuntsaye ba adadi.
A kai su kamar guda 90 gidan malam, zan fara koya masa yadda ake shin halattaccen nama. Za mu koma gidan malam, idan na koya masa yadda ake shin halattaccen nama, sai shi ma ya zo nan fada ya koya muku. To ai ka ga nama ya yi daɗi, amma wannan matar taka ta iya soya nama. Kuma wannan naman da muka shi halattaccen nama ne, saboda musulunci ya yarda da naman kaza, sannan kuma mun yi addu'ar yanka lokacin da za a yanka shi. To ka ga wannan halattaccen nama ne.
To ai shi kenan malam ko? Ka ce bayan mun ci nama za ka koya mana yadda ake alwala. Ina zan fara wankewa, ƙafa zan fara wankewa ko wuya ko hannu ko kai ko baya?
To ai na faɗa maka abin da za ka yi. In ka je ban ɗaki ka kama ruwa.
A'a, to ai ba a kama ruwa shi. Kifi ne ake kamawa, kifin ne a cikin ruwa, ba ruwan ne a cikin kifin ba.
Yo kai in ba a she maka haka ba, yo ka wanke gabanka ake shewa.
In wanke gabana?
Eh.
In wanke gabana, eh to a'a, gabana kenan, ai kai ne a gabana. Ya zan wanke ka kuma sannan na koma na yi alwala? Yaya haka?
Hai da Allah in kana so hai sai na faɗi iskan shi, aradu ba zan faɗa ba, hai ka bar ni kawai. In ka yi fitsari wanda ka yi fitsarin da shi za ka wanke.
Yaya kuma in wanke wanda zan yi fitsari da shi? Ni kaɗai nake tafiya na yi fitsarina, yaya zan tafi da wani kuma na wanke fitsari?
Hai ba ƙaramin jahili ba ne aradu. Lokacin shan ruwa ya yi.
Shan ruwa kuma da rana tsakan nan? Ka manta ka ce mana sai rana ta faɗi ake shan ruwa?
Eh, hai ba mu zo wannan karatun ba tukunna.